Na ga waɗansu abubuwa ma da nake so na yi tsokaci a kansa da kusan shi zan rufe magana na. Wai wasu irin wanda ke bibiyan social media kwanan nan ya gani, ina ga 'yan fina-finan Hausa ne, mata ne haka suna zaune, wai sai suke maganan cewa shi namiji, wai mace an aure ta girki ma ba ita za ta yi girki ba, namiji ne zai girka mata ya ci. Ita abin da ake so kawai ta zauna a koya mata soyayya, a koya mata kaza. To yar uwa baiwar Allah, da zaki zauna a koya miki soyayya da kika zo kina wannan bayanin, ba bayani zaki mana ba, practical zaki nuna mana ya auren ke mu ga yanda kika zauna a auren. Amma ana nuno ki kina rawa da waƙa da sauransu, kuma ke ce auren ma ya gagare ki, kuma ke ce zaki yi wa mata lakca akan aure. Mata su kiyaye, duk wanda ta bari aka rinjaye ta da irin wannan bayanin munammak, wallahi namiji in an zo ke ce ma shi zai miki girki, sai za su fito da ku daga gidajensu. In kun rasa yadda za ku yi, ku koma Kannywood ku yi ta tsalle-tsalle ku da su. Mu Allah ya gani muna musu addu'a kullum, Allah ya ba su mazaje na gari su yi aure. Ba ma daga cikin masu zagin su ko cin mutuncin su, amma dai muna musu addu'an shari'a da Allah ya ba su dama su yi aure. Amma maganar da suke faɗa cewa wai kuna gaya wa mata wai namiji shine zai yi miki girki, shi zai yi miki kaza. Aure ko da shari'ar musulunci abin da suka faɗa ɗin, a shari'a da gaske an yadda namiji shi zai ciyar. Ciyarwa ba yana nufin cewa kuma shi zai dafa miki kici ba, ba yana nufi ba. Akwai abin da Larabawa suke cewa, wato arrijalu yakudduna fi talabil ma'isha, mazaje aikinsu shine su fita su nemo abin da za a ci. Wan nisa'u, su kuma mata aikinsu ya qumna bi a'malil manazili, su kuma duk wani aiki na gida, na girki, na shara, na lura da yara shine za a yi. Shi aure ba wai ana cewan contract, in an ce contract wato aqad ne baina ɗarafaini, tsakanin ɓangarori guda biyu. Namiji ya sauke wajibin da Allah ya ɗora masa, mace ma ta sauke wajibin da Allah ya ɗora mata. Kowa yana amfanan kowa. Gurin da kika gaza mijinki ya ɗaga ki, gurin da mijinki ya gaza ke ki ɗaga shi. Ba wai ana nufin yanda wasu suke shirfanta wa mutane aure, in an ce za a yi aure, in an ce ana maganan aure, kawai wasu sai su nuna maka ai daga kayan aure za ka hau duniyan wata, duniyan tauraro, za mu je. Ba haka aure yake ba, ba haka aure ba ne, ba haka aure yake ba. Wannan shirman ana yin auren sati ɗaya yayi yawa za ku gane duk ƙarya ne. Idan mutum yana son ya ji daɗin rayuwar aure, ya ɗauki aure a mazaunin ibada. To in ka ɗauke shi a mazaunin ibada, yadda kake sallah, kake azumi, kake zakka, kake hajji, ka ɗauki aure a mazaunin haka, za ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na kula da iyalinka. Ita ma za ta yi maka biyayya da sauke nauyin da Allah ya ɗora mata na yi maka biyayya, to aure zai tafi daidai. Amma in ya zama ana ɗaukan a in naje ni zan zauna ne yau ya siyo mun boga, gobe ya siyo mun shawarma, duk ƙarya ne, ba yanda za a je wallahi. Zai gaji, in ke kike yi ke ma za ki gaji. Sai an ɗauki aure a mazaunin ibada. To da haka mu muna ba da masu irin waɗannan matan masu irin wannan maganganu, mace ta zauna mijinta ya mata girki, in ma trending kuke nema to kar ku nemi trending da abin da zai cutar da al'umman manzon Allah. Wasu matan sai su zo su ɗauki irin wannan tunanin. Irin wani shiri ne da ake yi a wani tasha, wai sunan shirin Mata a Yau. Za ka yi ta ganin sartse a cikin shirin. Waɗansu abubuwan suna da kyau, amma waɗansu abubuwan sai ka ga kaman an kawo su don a yaƙi musulunci da su ne. Ka rasa wannan abubuwan me yake faruwa haka. Sai ka ga wanda ma bata san ma menene rayuwa ba, ana magana yayi gabar ke kina yayi yamma. Sai ta ba mata waɗansu irin guragoyin shawarwari, ƙarshe wata kuma ta je ta kashe aurenta ta shiga halin haulayi. Da haka yan uwanmu mata musulmai, kar ku biye musu. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mijinki hali, ya ɗauko miki wanda za ta yi miki aiki, ta yi miki girki, ta yi miki wanke-wanke, haza fa ni'ima, haka aka fi so. Ki zamanto dama ke sarauniya ce, ke dama me ake cewa mai mulki ne a gidan, ki zauna ki huta. Amma in Allah bai baki ba, to kar ki bi shawaran waɗancan matan wai cewa a'a a yi miki girki ki ci, a'a ki yi haƙuri, ki tashi ki girka abin da Allah ya baku, ki kula da 'ya'yanki, ki ɗauka bauta kike wa Allah, ibada kike yi. Amma in kun biya na waɗancan, to su ba su da auren. Ƙarshe kawai za su fito da ku daga gidan auren ku ne Kannywood su ƙara samun kwastoma. Don haka dan Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace, albarka annabi. Wani mawaƙi yana cewa wai inna zawaja, shi aure, wazifatun.
Wani wazifa ne, aiki ne, wa muhimmatun, da wani muhimma mai nauyi, wa ri'ayatun, da kulawa, wa tahammulin, da yin haƙuri a cikinsa. Har gurin da yake cewa inna zawaja, kaga haƙuri, tasabburin, yin haƙuri ne, wa tajalludun, wa inayatun ma taqsiru, kowa ya kula da ɗan uwansa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. To haka za mu zo mu ga bayani. Abin da yasa na yi dogon wannan shimfiɗa ba dan komai ba, saboda gaba nan za mu zo mu karanta yanayin yadda manzon Allah yake zamantakewa da iyalansa, da rayuwan aurensa, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin gidansa. To idan ka gani sai ya zamana wanda bai da aure ya koya, wanda yake da shi ya ƙara gyarawa, wanda bai sani ba ya sani. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.